A wani dokar daji da ke birnin Sin wato China, wanda ya kasance ɗaya daga cikin wuraren da mutane suka fi ziyarta a ƙasar Sin da zumar yawon buɗe ido, wanda wuri ne da yake ɗauke da wani hannu da ya kalli sararin samaniya wanda aka sassaƙa mai tsawon kilomita 16. A ƙasan wannan hannun wanda ake kira da Buddha Hand, dokar daji ne wanda yake cike da namun daji kala-kala, amma sai dai a haka mutane ke hawa wannan hannun wanda ake kira da Buddha Hand domin cire tsoro ko kuma ɗaukar hoto. Domin kuwa duk mutumin da ya kai ga matakin hawa kan wannan hannun wanda ake kira da Buddha Hand ya cika jarumi a cikin jaruman ma jarumin jarumai. A ƙasan wannan hannun na Buddha Hand akwai wani raga wanda yake tare duk wani wanda zai faɗa cikin dokar daji mai ɗauke da namun dawa kala-kala. Mutane da dama na mamakin yadda aka yi aka sassaƙa wannan hannun wanda ake kira da Buddha Hand, wanda yake ɗauke da siffofi irin na hannun ɗan adam, hatta yatsun hannun da farcina da ke jikin hannun duk irin na ɗan adam ne. Sai dai wannan yana ɗaya daga cikin ci gaban da aka samu a yanzu a wannan duniyar da muke ciki na sassaƙa abu tamkar na ɗan adam. Shin a cikin ku wa za a samu wanda zai iya ɗane wannan wurin domin ya je ya gano? Domin Hausa sun ce gani ya kori ji. Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na TCR a dukkanin ranar Lahadi domin mu leƙa wuraren da suke cike da abubuwan ban al'ajabi gami da ban mamaki, domin Hausa sun ce gani ya kori ji.